Dan Allah ka fito mana baby. Babe! Ba dan Allah wani mutum nan Allah ya ta fito shi. Aba dan Allah dan Allah. Ya za ka man haka tun ɗazu fa dan Allah nake ce maka ka zo ka tafi office, ka zo ka tafi office, amma dan Allah ka makale ka ki fitowa.
Wai mutum da gidansa amma ana ta korarsa sai hayaƙi kike min tun daga ɗaka. Tsakani da Allah duk mata suna so a ce mazajen sun zauna a gida, amma ke Allah alaiki in fita na rasa dalili.
Wani irin kora? Ya haƙuri dan Allah kar ka sa ma a ji ni ballanta na tsine mu. Ni wallahi ba koran ka nake ba, kawai gani ne ba ka ga fa tun safe fa kana ɗaki, sannan su yanzu har rana fa ta riga ta take. Wani ya zo ya ganka gida cewa za a yi mijina zaman gida yake.
Safiya, ofis ɗin nan fa da zani nawa ne. Ba ƙaton da zai min ihu ice na ki fitowa, da na zo da ban zo ba ba abin da ba zai yiwu ba a cikin ofis ɗin nan. To me dalilin da sai na tafi? Fi sabilillah ina da hirata da ɗan abubuwa da ban ƙara sabon nake so in ɗan zauna ne a gidan nan. Ke kuma sai balbala take kina cewa in fita. Sai in ɗauka kin gaji da ni fi sabilillah.
Na gaji da ganin ka kuma babe. Wallahi ni ban gaji da ganin ka ba. Kawai dai ina so in ga ka je office ne ka dawo min gida da wuri. In baka tafi da wuri ba ya za in ganka ka dawo da wuri. Kai in fact dai kawai dai ka san kai dai nawa ne, so kawai dai ka je office ka dawo. Kuma ka dawo da wuri.
To ban ki ba dai ko ki ce kina jin tsoro kada daɗewar da nake a gida yanzu tunda na saba in dai zan fita sai na je na gaida Umma. Kar ta ce kina hana na fita, haka ne?
Ka ci gangari. Ka gane a shi ka manta sai ka je kun gaisa tukunna za ka kama ka wuce kuma ka ce na riƙe kafa. A tsaya dai tukunna ma, tsaya tsaya. Kaga kar ka ga na ce maka ka tafi office da wuri, ka ki dawo min gida da wuri. Wallahi idan baka dawo ba baby sai mun yi zanga-zanga.
To.
Ni dai na gaya maka wallahi ka dawo da wuri. Mu je in shirya ka. Ya kake sulo? Baby jakan fa.
Tana mota a gida.
Au to bari in zo in ma rakiya.
Kai mutum, ka ce Kano ta yi mugun bako. Tiƙeƙe.
A'a ba. To ya kai ya komai da komai.
Komai yana nan sai duk abin da ka sani yana nan. Ba abin da ya canza sai dai ƙaruwa ma da abubuwa suka. Dariyar ka kukan wani.
To ya za a yi?
Haba abokina, ka tafi kawai ka bar ni ni kaɗai? Ye? In shiga nan in buga nan al'amura ga baki ɗaya ba daɗi, babu abokin cin wuce. Bayan an ce abokin damo guza kuma?
Ai wato fuskanta na yi cewar kawai fa kowa ya bar gida, to fa gida ya bar can ɗin nan fa shiru ne, gwara in da nan nan akwai wasu 'yan harƙalloli da ban ƙarasa ba. To gwara in zo in yi su.
Gama su.
Aiki sana dawo.
Malam, duk abin da za a yi shi a nan. Eh, in ji wani wai a yi shi nan, to kawai a yi shi a nan. Amma abin da nake abin nan wai ka tuba ne ko kuwa?
Ina kwana?
Lafiya Ba gajiya.
Ina gajiya. Tashi lafiya.
Lafiya lau, ya mutan gidan?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Na ce ku haɗu da Idris ba?
Idris kuma?
Idris ai ya dawo.
Ya dawo?
Baka san dawowarsa ba?
Yaushe?
Idris ya dawo ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Ni kaina ne mamakin dawowarsa. Anya ba ya dawo ne ya shirya wani abin kunyar da ya fi na da da ya yi ba? Ni fa abin fa yana bani tsoro.
Kai ni fa fuskanta ne harkar nan fa ba wata harka ce wadda za mu bari ba. Gwara mu ci gaba. In ma za mu daina, ma daina nan gaba. To amma da mu daina mu dawo, gwara mu yi ta cikakkiya, mu sha mu sha mu sha ta ishe mu. In muka yi ta to muka daina kawai mun daina.
Kai, ai ba ma so a daina kuma ba ma son wanda ya ce a daina. Su yi gabas mu mu yi yamma. Kar ma mu haɗu da su.
To yawwa.
Gaskiya ne.
Ban san kwan gaba kwan baya.
Haka
To shi yasa na ce fa gwara in dawo mu ɗora daga inda muka tsaya saboda ba fa daina ba.
Abokina, to ka je gidan ne?
Gida na je gida mana.
Ba abin da suka ce ma?
To me zai faru? Su ina ruwana, abin da yake gabana kawai ni shi zan yi. Ina ruwansu da abin da nake yi? Ba fa hana ni za su yi ba, sai fa na aikata fa. Sai fa na karasa abin da na ɗauko niyya. Ba zan daina ba fa.
Abokina, abin da nake so da kai yanzu kafin mu ƙarasa mu je ko ɗan shayi ne mu taɓa. Za a ɗan kurɓi shayi.
Amma wannan irin iskanci ne, ai wannan wulaƙanci ne da rashin mutunci. Duk ya haɗa mutane wuta, ya nemi ya taɓa mutuncin mu, an yi duk abin da za a zo a gyaggyara al'amura zo su wuce, mutane sun fara mantawa kuma kawai sai ya ɗauko ƙafa ya dawo. Bai shawara da kowa ba, to me zo yi?
Bari in kirawo shi don ina son ku yi magana da shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, wannan haka ya gyara gidan sosai, haka ya kyau. Lalle yaya an samu duniya. Masha Allah. Kujeru.
In ka riƙe
Ke? Me kike a nan? Eh? Ha. Me kake gidan nan? Ke? A'a. To amma wannan yarinya me take a gidan nan? Kawo ta yi ko kuma auren ta yi kai? Ba auren ta yi ba. Kawo ta yi. Kai. Yaya ba zai kawo yarinyar nan ba. Ke? Ki buɗe ki fito ki mun bayani fa. Ba ni da labarin an yi wannan abin ya faru. Tabbas akwai wani abu boyayye wanda ban san shi ba. Kina ina? Ke? Ki fito. Hello Umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Idris, kana ina ne?
Gaskiya ba na kusa, na yi nisa wallahi.
Ka yi nisa kuma. To ka zo, yayanka ne ya zo yanzu, yana son za ku yi magana.
To gaskiya dai in ya ce zai jira ni, gaskiya zan ɓata lokaci saboda ni ban ma san lokacin da zan dawo.
In gaya masa ya haƙuri sai sanda ka dawo. Ba za ka iya dawowa yanzu ba kenan.
To umma, in na gaya miki ma gurin nan ba ganewa zaki ba.
Au. In ka faɗa min inda na tafi ka tafi ma ba zan gane ba wato ko?
Kawai ya je uzurinsa kawai.
To.
Ya je uzurinsa kawai.
Ya yi kyau, Allah ya shirye ka.
Sai an jima mu, sai an jima.
Ka ji abin da ya ce. Wai ba zai iya dawowa yanzu ba.
Kin ga ta tabbata dai mai hali baya fasa halinsa kenan.
Ka.
In ce mata ina gidan yaya. Ai ina ce mata ina gidan yaya kuma ai komai ya ɓaci, ai hauka ki. Amma yarinyar nan me ka ta gidan yaya na wai?
Ni ba zan ƙi tafiya gurin sana'ata ba saboda shi. Ba zan ƙi zuwa ba in ɓata goma ɗaya ba ta gyaru ba. Da haka zan fita. Kawai in ya dawo da Allah Umma ki iya ƙoƙarin ki girke shi ya zauna.
A ji dalilinsa.
Gaskiya.
Kafin nan ni ma na dawo sai mu zo mu magana, tunda ni kin ga dama ni ba kula shi nake ba, kowa ya saba da ita.
Gaskiya ne, in Allah da in ya dawo zan zaunar da shi, yana dawowa zan kira ka a waya. Ka zo ka same shi ku tattauna. Allah shirye Idris. Kai, abin yana damuna.
Assalamu alaikum. Ba wani abu da ake da buƙata?
Ba komai, komai da akwai. Allah ya maka albarka. Allah sa a gama lafiya. To za a koma? To Allah ya albarka.
Sai na dawo.
Ba ya lafiya. Allah ya tsare. Allah mai iko, haka Allah yake ikonsa. Ya baka nagari, ya baka fanɗararre. Kin ga dai shi wannan nutsatse nagari mai hankali wanda ya san abin da yake. Shi kuma wancan gashi can galmashura. Allah ka shirya. Allah na gode ma.
Baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baki ko? Na zaki ci.
Dan girman Allah. Dan girman Allah karfa min asiri, kar ka cutar da ni.
Ashe baki da mutunci. Ban taɓa sanin baki da mutunci ba sai yau.
Me kuma na yi? Me na yi maka?
Ina zuwa, dakata tukunna. Dan Allah, me kike a gidan nan?
Wallahi al'azim nan gidan mijina ne. Aure fa nake yi a gidan nan. Gidana ne fa nan.
Aure?
Gidan mijina ne.
Wa kike aure?
Alhaji Jibrin mana.
Eh?
Alhaji Jibrin mana shine mijina.
Yayan nawa kike aure?
Wallahi, wallahi ban san yayanka ba ne ba. Kaga. Dan girman Allah karfa min asiri, kar ka cutar da rayuwata, dan girman Allah na roƙe ka.
Lalle ban taɓa tunanin baki da mutunci ba sai yau. Yanzu bawan Allah nan mutumin kirki shine ke kina mutuniyar banza, sannan zaki zo ki aure shi.
Dan girman Allah, dan ya Rasulullahi, ka taimaka ka dan Allah karfin asiri, kar ka cutar da ni dan Allah.
To amma ta ya shine baki gaya min ba?
Idris, yanzu kai ka fi son ka zama kai ne sanadin ɓacin raina? Ka zama kai ne sanadin tarwatsa rayuwar farin ciki na? Ba ka da iko sai dai ka ringa yi min ƙarya kana ɓata min rai, kana son hawan jini na ya tashi?
Yanzu kuma mene dan Allah?
Abu baka san ma abin da ka yi ba? Nan ɗan uwanka ya zo yana jiran ka, ka ce min ka yi nisa ba za ka iya zuwa ba, ina ka tafi?
Na je gidan Yaji Jibrin ne.
Gidan Yaya Jibrin kuma? Me ka je yi gidan? Shi gashi a nan yana zaman jiran ka, ka ce min ka yi nisa ba za ka iya zuwa ba. Me ka je gidansa?
To shi yanzu ya daina nema na. Nan ba ta ma ba shi da shi, ya goge a wayansa. Shi ya daina nema na. To in ban je ba ya za a yi? Amma dakata. Na je na ga wata yarinya a gidan. Ana nufin kenan ya yi aure amma ba a sanar da ni ba?
To kana ina za a gaya maka? Ka shiga duniya wa zai same ka ya gaya maka? Ya yi aure, ya aure yarinyar arziki mutuniyar kirki.
Wannan yarinyar da na je na gani a gidan ita ce yarinyar arziki?
Ƙwarai kuwa.
Da. Ai ko an yi ba daidai ba.
Me kake nufi? Ka santa ne?
To wannan yarinyar dai duk wani tsalle-tsalle da nake yi da wani rashin ji da kuke cewa ina yi, To da wannan yarinyar muke, saboda wannan yarinya yarinya ta ce. Babu wani abu da ba mai da yarinyar nan ba. Kin ga shi sa ya kamata a ce kun gaya min cewar zai aure. In ya so in an gaya min kin ga zan iya saninta. Amma ku je ku narka mai yarinya, yarinya mutuniyar banza. Yanzu ga shi ke kina cewa mutuniyar kirki ce. Maybe ma ba ku yi wani cikakken bincike akan ta ba.
Idris, ka kiyaye ni in kiyaye ka. Ba na son shari irin na tsohuwar karuwa. Ta haka kuma ka bullo?
Babu abin da bata ban sani ba, bata sani ba, ba abin da ban yi da ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da kake faɗa min gaskiya ne? Ka san ta yarinyar ka ce?
Ni fa yanzu na daina ƙarya. Duk wani abu da zai fito daga bakina gaskiya ne. Ba wata ƙarya da zan yi. Yawa kuma wannan a garin nan ma yanzu ya kamata ma in mutane za su yi aure, in dai mutane irin su yaya, irin ustazan nan, ya kamata su dinga neman mu. Saboda mu duk wata yarinya fitinanniya a garin nan mun santa. Saboda mu group ɗinmu, clique ɗinmu kawai mun riga mun sani. Za mu iya gaya mace waccan ba ta yi, ka je ka neme ta, amma duk me yi za mu gaya mana saboda kar a je a yi kuskure a sa ƙwarya ba a gurbinta ba.
Idris, dan Allah, abin da nake so da kai maganar nan ka bata ana. Daga ni sai kai sai Allah. Kada ka yarda dan uwanka ya ji maganar nan. Domin in ya ji maganar nan babba wani tashin hankali ne zai faru. Dan Allah ka bar maganar nan iyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, magana dai abin da zai faru ya riga ya faru. Kuma ya ji ransa ya ɓaci ma ko bai ji yanzu ba zai ji nan gaba. Dan ko ba a guna ba, a can a gurin ta ma zai gani.
Abunka?
Ai mutumin banza ai baya dawwama a gidan kirki ai. Dole sai ya fito da halinsa nan gaba. Don haka ni dai a bakina ɗin ba za a ji ba, ɗan uwana ne na zarrafa masa asiri. Bari in tafi gurin abokina ma ne.
Ina?
A zan je gurin nan masu mana mutumina.
Har yanzu dai kuna tare wato da Namaste, duk abin da kuke kukkullawa har yanzu kuna nan kuna yi. Ubangiji Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku. Kawai ne yanzu addu'a da zan muku kenan, Allah ya shirye ku.
Amin ya Allah.
Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah kaina. Na magani na ne wannan dan so yake ya kashe ni ina zaune. Kwana na bai kare ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wace irin masifa ce?
Kai gwarama kenan. Kaga Liz, dan Allah kai mun zancen nan gwari-gwari. Ni fa har yanzu ban fahimce ka ba, ban fahimci me kake nufi ba ko ina ka dosa. Kai?
Ai maganar da na gaya ma ɗin nan haka take. Kuma ni na riga na faɗa wa Umma, na gaya mata gaskiya.
Wai dakata, wai kana nufin Simi, Simi, Simi dai taka wadda na sani?
Simi dai tawa.
A'a.
Simi da ka sani da ita Simi.
To wai dan Allah dan Annabi ya aka yi wannan abin ya faru? Anya, ni fa duk sani na fa da yayan ku fa. Mutum ne mutum na gari, mutumin kirki ne. Yaya aka yi wannan abin ya kasance da shi haka?
To kaga wannan abin? Wannan magana da ka faɗa ita take ta min yawa ƙwaƙwalwata.
Eh.
Saboda ni dai na san yaya na mutumin kirki ne. Na san cewar babu yadda za a yi yaya ya san wannan yarinyar wace ce ita sannan kuma ya aure ta.
Kaga, yaya fa duniya ma ta shaida mutumin kirki ne. To amma ni wannan abu yaya aka yi har ya santa ya ganta ya aure ta? Duk da dai ba a shaida ɗan adam. Anya ko ba lulluɓin buri aka yi masa ba ko aka lulluɓo mata ya aka lulluɓo masa ita aka kawo masa ba tare da ya san me ya aura ba. Anya ya san me ya aura? Tashin hankali kwalkwali kenan.
Ko ma dai lulluɓin me aka yi masa dai ya aura, kuma ƙarshen magana dai abin da zai faru ya riga ya faru. Kawai ni dai abin da na sani shine na sani cewa ita ƙarya fure take ba ta yaya. Idan ma lulluɓin aka yi masa muna nan zai gane.
Gaskiya ne.
Saboda ita ummanmu ta nemi cewar rufe asiri, cewar wannan abin ya tsaya iya mu kar kowa ya sani. Kai ma saboda abokin harka ne shi sa na gaya ma.
Ai dole ne ai.
So wannan abin babban maganan nan. Kawai dai abin da na sani dole wata rana za ta tashi. In ta tashi kuma za a sani. Amma dai Simi tana gidan yayana.
Simi tana gidan yaya.
Yayana Ustaz.
Ustaz. Mutumin da koyaushe a wajen harkar karatu da sauka yake. Amma wai shi aka garo wannan layi kuma ya hau ya zauna yi daidai.
Kaga laifin su ne. Me yasa da za a yi auren ba a gaya mun ba? Ai da an gaya mun an sanar da ni.
Ka ga da zan shigo cikin al'amuran auren.
Ƙwarai da gaske.
Maybe kafin a yi auren ma za mu iya haɗuwa.
A me zai hana?
Zan gani zan ce kar a saki a yi akwai matsala amma ba saka na a ciki ba. Ka gani?
Kai, amma wannan abun fa yana bani mamaki, yana bani ajibi. Wallahi abin ya bani mamaki.
To kaga wannan shi yasa nake gaya ma nake cewa wallahi ya kamata ma mutane ustazai in za su yi aure ma su dinga neman mu. Saboda mu ka san mun san harkan nan.
Abin da ya kamata kenan, an san sabgan nan.
Yawwa, duk wadda take cikin sabgan nan mun san ta, wadda ba ta yi mun sani, mun san kai dan Ustaz Ustaz ne mu makala ma can.
An san ta. Eh, sai a gaya ma, a gara ma irin taka.
Idan kuma kai ma abokin wannan ne mu saka a can din ka je ka ji abin da ka yi.
Amma irin wannan sukuwa da zamiya haka, eh, an gama kwalkwale kwalba, eh, an wanke kwalba, an siɗe ta, an yi tas kuma, a zuwa liƙawa ya ustazi, ai akwai damuwa ai.
To kuma bisa billahi fa shi me ya sani?
Ba abin da ya sani, mutum yana nan kullum ya tsefa gemu hankali a kwance, kuma yanzu an zo an kawo kwalba ƙarau an zo an liƙa wa abin nan, wai a rasa ma, eh, wai simi ma, ba ma tintin ba.
Ka gani? Ka amma yarinyar nan wai aka ta je ta shi inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh, ina ma tintin ce, ita ma da rawar ƙafa eh, ta je ta kwashe yaya irin wannan irin haka. Eh, shikenan.
Kuma ta san akwai harkar da muke kulla ba mu gama ba amma kawai ta tashi ta yi aure shi ya munafuka ko ga mun bata ba.
Ta san akwai harƙalla, ba a gama ba. Ba matsala, yanzu abin da za mu je in sauke ka kawai. Amma abin gaskiya.
Umma, amma ke da muka yi da ke idan ya zo za ki ajiye shi ya jira ni in zo. Kuma ga shi na zo da kin bar shi ya sake fita.
Ai gwara da baka zo ka tarar da shi ba.
Me yasa?
Haɗuwar ku ba kyau. Rashin haɗuwar taku shine zaman lafiya na. Abin da nake so da kai, kar ka bari ya ƙara zuwa gidanka, ka hana shi zuwa gidanka, kuma ka ja matarka kunne.
Ya je ko ya kuma zuwa? Ban gane ba.
Ya kuma zuwa, kai ya ƙara zuwa.
Wai ya ma je gidana?
Ai zaman da muke da kai a nan da na kira shi a waya a gidanka yake.
To uban me je yi?
Ban sani ba. To, ka hana shi zuwa, kar ya sake zuwa, kuma ka ja matarka kunne. In ya je gidan, kar ta tsaya ta rufe ƙofa.
Ita ba za a ga laifinta ba Umma. Saboda yanzu ko yaya ya je misali gidana sai a ce a matsayinta na mata ta wulaƙanta shi kaza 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 abu ya zo ya zama wani iri. Shi dai ya kamata a gaya masa ba shi da haɗi da gidana kar ya ƙara zuwa.
Ni dai abin da na gaya maka, kawai ka ja matarka kunne, ka hana shi zuwa gidanka, abun ma in zai yi kawai ka kai ta gida ta je ta huta. Zuwa wani lokaci kafin komai ya daidaita, ta je gida ta huta.
Gida kuma Umma? Umma, ya laifin wani zai shafi wani kawai saboda shi kuma kawai sai in tura matata gida Umma.
In ka ƙi, ni da kaina zan raba auren ku.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ni'mal wala wa ni'mal masir. Ba na son wani bincike, kawai abin da na faɗa shi za a yi.
Zan tafi.
Shi kenan sai an jima. Wannan yaro ni da bai dawo ba ya fi min kwanciyar hankali, da zaman sa yayi a can ya fi min kwanciyar hankali. Wace irin masifa ce wannan? Yanzu yaron nan ya ji wannan badakala ai an shiga uku, tashin hankalin ya fi na da. Allah, Allah ka rufa mana asiri, Allah sa kai yaron nan ya ji wannan magana. Ayyo Allah na.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani?
A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La. Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayan ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Biz Classics mu je.